أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda ya cancanci bauta shi kaɗai, wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na aure hutu ne ko kuma nauyi ne. Shirin da yake ƙoƙarin bayyana wa musulmi cewa aure wani katafaren alkhairi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya wa ɗan adam, especially musulmi, ya tsara masa shi, ya shirya masa domin ya mutunta shi, ya darjanta shi, ya hutar da shi, ya ni'imta shi, ya karrama shi, sannan kuma yi masa wani alkhairi wanda zai more shi a duniya sannan ya more shi a lahira. To kasancewar yadda rayuwa ta zama, musulunci ya koma baƙo, shi yasa a yanzu mafiya yawan ma'aurata suka ɗauki aure yi musu nauyin gaske. Dalilin da yasa aure ya nauyi saboda yadda musulmi suke riƙon musulunci. Idan har musulmi ya koma ga shari'a, ya ta tsara masa yi aure daki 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 tun kafin ya san matar, haka ma matar tun kafin ta san mijin. To idan mutum ya bi wannan tsari, insha Allahu ya bi daki daki har izuwa lokacin da za a yi aure, har izuwa yadda rayuwar za ta kasance, to insha Allahu wannan maganar nauyi, wannan maganar complain, wannan maganar wayyo wayyo game da aure ba za ta faru ba. Illa iyaka kawai abin da mumini mai imani zai sani shine Allah subhanahu wata'ala ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa. Ya faɗa mana hikimar da yasa ya halicce su, liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, domin ya testing ɗinku, ya jarraba, ya nuna wane ne a cikinku ya fi kyakkyawan aiki. Shikenan. To idan Allah subhanahu wata'ala ya sa mutum yana daga cikin masu aiki mai kyau, masu kyautata aiki, to yana da rabo a lahira, sannan kuma zai huta a duniya. Idan kuma ya zama na cewar mutum ya faɗa a cikin waɗanda ba sa kyautata aiki, to wannan yana cikin hatsari. Da haka idan yana duniya yana da damar ya gyara, ya nemi taimakon Allah da shirya sai ya gyara. In kuma lokaci ya ƙure masa har ya haɗu da Allah bai gyara ba, to sai yanda Allah ya yi. To don haka abin da za mu fahimta, ko mutum yana da aure, ko mutum ba shi da aure, yana cikin jarrabawa. Za a yi ta gwada shi don a nuna wa bayi cewar waye shi. Shi Allah subhanahu ta'ala already ya riga ya san wane ne bawansa, mai biyayya ne ko mara biyayya, saboda shi ya san zukata, shi ya halicce mu. Amma bayi ana nuna musu ne cewar shi kuma waye wannan bawa, musamman mai ikirarin yana iya imani. Yanzu kamar annabawa, Allah ya ƙara musu aminci da yarda, alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala dukkan jarrabawoyin da ya musu, ai ya nuna mana cewar gaba ɗaya sun cika, sun kai, sun cika bayi, saboda babu annabin da ya faɗi. Haka waɗanda suka bi su da gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana imaninsu. Allah da ya jarrabe su sun jure, sun daure, sun ci. Saboda haka wannan shine abin da zai nuna sauran musulmai ga yanda imani yake, ga kuma yanda masu imani suke. To don haka abin da daga ƙarshe shirin yake so masu saurare su fahimta shine aure hutu ne, amma sai an bi hanyar da za a samu hutunsa. Idan ba abu ba zai dawo nauyi, nauyin da ba za a iya auna adadin nauyinsa ba. Allah ya mana tsari. To alhamdulillahi, tambayar da ta gabata a shirin da daga shi ba a kuma maimaita wani ba sai yau, ita ce tambayar da mai tambaya ke tambaya, yaya za a yi bayani don Allah akan yaya za a yi aure ya zama cewar an samu raha, ya zama hutu, an samu hutu a cikinsa, ba a samu mushkila ba. Wace hanya mai yin aure zai bi daki-daki? Shine tambayar da ake buƙatar a yi dalla-dalla da yadda mutum zai nemi aure har izuwa lokacin da za a yi rayuwa. Insha Allahu shine sai aka juyar da shirin, za a yi bayanin mataki-mataki wanda mai neman aure zai bi saboda ya kiyaye haƙƙin shari'a. Idan mutum ya kiyaye haƙƙin shari'a to zai ci riba kuma abin da yake nema. To mataki na farko wanda duk lokacin da mutum ya yi yunƙurin yin aure zai taka shi ne ya ƙoƙari ya zama mutumin kirki. Mutumin kirki shine salihi. Abin da ake nufi da salihi ba mutu ba, da Hausa ana kiran mutum salihi a ce mutum nagartacce, mutumin kirki. To abin da yawanci ba a bambantawa shine sai a lura mutum mutane yake wa kirki ko kuma mahalicinsa yake wa kirki. Akwai mutanen da a ɗabi'a suna da kirki, idan ka mu'amalance su irin za su yi maka mu'amala irin wadda za ka ce su mutanen kirki ne, amma kuma ba sa kiyaye haƙƙunan mahalicinsu. Ma'ana ba su nemi su san Allah ba, ba su san Allah ba, kowane irin saɓo za su iya takawa, amma kuma a ɗabi'unsu haka, a halittar ɗabi'arsu za ka ga cewar suna da kyakkyawar mu'amala. Wannan ana samu a cikin musulmai, ana samu a cikin arna. To abin da ake nufi da mutumin kirki, wanda mutumin kirki ne a wajen mahaliccinsa, ta ya ake gane shi? Shine mutumin da ya kiyaye umarnin Allah. Iya iyawarsa yana bin umarnin Allah, sannan kuma yana kaucewa abin da Allah subhanahu wata'ala baya so gwargwadon iya inda zai iya. Wannan shine mutum salihi. Sannan yana yin haka ne ala basiratin, wato akan ilimi, ba wai da jahilci ba. Ya san me Allah ya umarce shi ko kuma yana neman ya sani. Idan kuma ya sani din da wanda ya sani, insha Allah a hankali yana bi, yana bi, yana bin umarni. Ya san me Allah ya hana shi, yana hannuwa, kuma yana neman ya san menene sauran abubuwan da Allah ya hana shi don ya hannu. To haka mutum zai training ɗin kansa ya zama. In dai mutum yana son hutu a rayuwarsa ta duniya, ba ma wai kawai aure ba. Saboda idan mutum bai zama salihi ba, ba wanda zai tashi neman aure ba tare da yayi addu'a ya ce Allah ya bashi mace ta gari. Haka ma mace fatanta Allah ya bata namiji na gari. To abin da zamu fahimta shine Allah subhanahu wataala masani ne ga bayinsa. Kuma Allah yana matuƙar kishin masoyansa salihan bayi. Don haka ba zai ɗauko gurɓataccen mutum ya ba wa wanda yake subhanallahi ya haɗa shi da salihi ba, ba zai ba. Da haka idan namiji yana son mace saliha, shi ma ya ƙoƙari ya zama mutumin kirki salihi, sannan sai ya roƙi Allah akan cewar Allah ya bashi saliha. To sai Allah ya ji tausayinsa sai ya haɗa su. Haka idan mace tana son miji na gari, ita ma ta yi ƙoƙari ta siffantu ta zama hakan. Domin idan ta roƙi Allah subhanahu wataala sai ya ɗauko bawansa nagartacce sai ya haɗa ta da shi. Amma Allah subhanahu wataala mai kishin bayi ne, mutum wanda yake taɓargaza ba zai kuma ce a ɗauko masa in nagartacce ba haɗa shi da shi. Allah baya haka.
Sai dai kawai idan Allah so yayi ya jarraba ɗaya daga ciki, sai zamana cewar Saliha ta auri miji wanda yake gurɓatacce, amma shi ma sai dai idan ba tsarin shari'a ta bi ba. In kuma ta bi tsarin shari'a daki-daki, duk abin da shari'a ta zayyana ta bi, sai kuma ya zamana cewa sai ta same shi ashe munafuntar su yayi, ba mutumin kirki ba ne, wannan shine jarraba. Ta bi iya abin da za ta iya, amma kuma abin ya gagare ta, bata san haka abin yake ba, kawai abin ya bayyana. Sannan haka shi ma namiji in ya bi tsarin shari'a daki daki daki, duk abin da shari'a take buƙata ya yi, sai zamana cewar sai ya zo ya yi aure, yana zuwa kuma lami lafiya, sai daga baya bayyana cewar matar shi ba ta gari ba ce. To wannan shine za a ci ne, ko kuma ta fanɗare ta kangare, to wannan shine za a ci jarraba. Bayan mutum ya yi wa kansa training akan ya zama mutumin kirki, mataki na biyu wanda mutum zai taka shine addu'a. Addu'a ba ji ba gani ba dare ba rana akan Allah subhanahu wata'ala ya taimaki mutum ya haɗa shi da mutumin kirki. Fa'idar haɗuwa da mutumin kirki a rayuwar aure shine wanda zai taimake ka ka iya rayuwar duniya lafiya tare da baka samu fushin Allah ba. Sannan ku samu ribar da za ku je da ita lahira, ku samu ni'ima, ku samu kwanciyar hankali, ku samu ɗaukaka a cikin aljanna. Wannan shine manufar. Yana daga cikin sunna ce ta annabawa. A duk lokacin da suke son abu, za su duƙufa suna roƙon Allah subhanahu wata'ala idan suka ga wannan abin zai kusantar da su ga Allah subhanahu wata'ala. Yanzu muka duba kaman Annabi Zakariya. Annabi Zakariya lokacin da ya gana na Maryam ba shi da ɗa, bai taɓa haihuwa ba shi da matarsa, kuma har sun zo sun manyanta. Allah cikin hikimarsa da abin da ya tsara ya bashi wakilcin na Maryam a wani dalili. Ma'ana Allah ya kawo sababi sababi sababi, subhanallahi, har ya zama shine me, ya zama shine wanda ya ɗauki yake riƙon Nana Maryam. Da haka lokacin da Annabi Zakariya, annabi ne na Allah alaihi salatu wassalam wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, ya ga Nana Maryam ya ga sha'aninta, me yayi? Sai ya bazama, sai ya duƙufa wurin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan shi ma ya ba shi ɗa wanda me zai yi. Abinda Annabi Zakariya alaihi salatu wasalam yake so shine idan ya haifi ɗa ya zama magaji a bayansa, ba magajin dukiya ba, ba magajin kujera ba, a'a, magajin isar da saƙon Allah shi kawai yake buƙata. Kenan ba wai don buƙatar kansa ba, abin da yake fata ya samu wanda bayansa zai ci gaba da da'awa zuwa ga addinin Allah kamar yadda yake yi. Don haka da Allah subhanahu wata'ala ya tashi amsa masa, ba ɗan kawai ya bashi ba, da ya bashi kyautar ɗan sai kuma ya ƙaddara cewar shi ma annabi ne. Idan muka duba magana na Maryam alaiha salam, ita ma mahaifiyarta fatan alkhairi ta yi, wato neman yarda Allah subhanahu wata'ala akan ya ba ta ɗa wanda zai hidima ga masallaci. Sai Allah subhanahu wata'ala ya yi wata hikima ya juya al'amarinsa sai ya ba ta mace. Macen kuma subhanallahi sai ta yi wannan abin da take buƙata, ta zama mai ibada. Bayan wannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara ta haifi ɗa annabi, babban annabi daga cikin annabawa, ulul azm. To don haka wannan suna ce ta annabawa, duk lokacin da ba da sauran bayin Allah waɗanda suke bin su, duk lokacin da mutum ya tashi neman wani muhimmin abu, kada ya neme shi don buƙatar kansa, yana neman sa ne na farko saboda ya taimake shi ya sami yarda Allah. Na biyu, ya zama cewar ya taimake shi Ya samu sauƙin rayuwa wajen yadda zai gudanar da rayuwarsa lafiya kuma ya gudanar da addininsa lafiya. To aure yana daga cikin jigo cikin manya-manyan abubuwan da suke da muhimmanci ga ɗan adam. Kusan ma idan muka lissafa muka duba ya ma fi ɗa, saboda ɗa wani abu ne daban, amma shi kuma aure kusan gaba ɗayan rayuwar ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa wanda Allah ya taimake shi da mace ta gari ya taimake shi akan rabin addininsa, shi kuma sai ya kiyaye dokokin Allah akan sauran rabin addinin. Da haka samun abokin aure na gari, mutumin kirki, salihi, taimako ne ga mutum ga rabin addininsa. Don haka kada mutum ya gushe yana mai addu'a, addu'a, addu'a a duk lokutan addu'a. Ya yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da shi abokin zama na ƙwarai, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a. Bayan shi kuma yana mai kyautata wa Allah subhanahu wa ta'ala zato, kuma yana kyautata ayyukansa, yana ɗabi'antuwa da ɗabi'un mutanen kirki. Wannan mataki kenan. Mataki kuma na gaba shine a duk lokacin da mutum ya ga matar da yake so, abin da ya kamace shi shine kada ya sauri ya gaggawar kai kansa wurinta. Farkon abin da zai fara yi bincike. Bincike yana da matuƙar fa'ida, yana da matuƙar muhimmanci. Ya bincika ya ga suwaye iyayenta, ya tabbatar da cewar menene tarbiyyarta. Idan mutum ya ga mace, duk yanda yake santa, duk yanda take da kyau, har idan wannan ba ta da alamun addini, to kada ya kuskure ya kuskuren da mafiya yawan maza suke yi, sai mutum ya ga cewar a'a, ai in ta zo hannunsa zai tarbiyyantar da ita. Tarbiyya aiki ce wadda ake faro ta tun daga neman auren uwa. Haka malaman tarbiyya suke magana. Akwai wanda ya je wurin wani malamin tarbiyya yake tambayarsa, da yaushe zan fara tarbiyyar yaro na? Sai yake tambayarsa, yaron naka shekararsa nawa? Sai ce watansa 4. Sai ce tarbiyya ta wuce ka. Abin da yake nufi, tarbiyya ba sai an haifi yaro ake shirin yin ta ba, kafin a san za a haife shi, daga neman mahaifiyarsa ake fara tarbiyyar yaro. Saboda haka mazan da suke cewa a'a, in suka ga mace ta yi musu wayayyiya ce, mai kwalliya ce, kyakkyawa ce, kawai sai su tafi ga neman aurenta. Abin da suke tunani shine ai za su iya sarrafa ta, su tarbiyyantar da ita, su juyo da ita daidai. Wane mutum? Wane mutum? Ba wanda ya isa iya wannan, sai dai idan Allah subhanahu wataala shi ya nufe ta da shiriya, sai ta nemi shiriyar, to irin wannan za ta zama. Amma mutum ya ga mutum rana tsaka, wannan baya yiwuwa. An gwada, an gwada, mutanen kirki da yawa sun kai kansu irin wannan abun. Ƙarshe abin da ya faru, waɗannan mata sun zo sun lalata musu gida, sun lalata musu tarbiyyar yara, sun lalata musu mutuncinsu, sun zubar musu da ƙimarsu, sun shiriritar da su, sun bi su, kuma rayuwarsu ta lalace. Abin da yake faruwa kenan. Da haka wajibi ga mai neman aure ya tabbatar da cewar ya yi bincike, bincike kuma yana mai neman taimakon Allah. Bincike na hankali, bincike na nutsuwa, kada ya kuskure ya gaggawa. Idan an rubuta masa auren wannan mata zai aure ta, la mahala. In kuma ba a rubuta masa ba, kowane irin bincike yayi, kowane irin attempt yayi, ba zai iya samun ta ba. Daga cikin maganganun da malaman da suka yi rubutu akan sha'anin aure, akwai waɗanda suka ba da sifa, suka tabbatarwa da maza cewar in dai suka ga irin wannan sifar, to insha Allahu mace ana sa mata ran mutuniyar kirki ce. Daga cikin sifofi ma ba sifa ɗaya ba, daga cikin sifar Mafi bayyanar sifar, mafi girman sifar, kamar yadda wasu malaman suke magana wanda suke rubutu akan aure, shine idan aka ga mace da hijabinta da shigar musuluncinta. To shigar musulunci hoto ne wanda yake nuna cewar mace ta yarda da cewar musulunci shine addininta, shari'ar da ya kawo ita ce rayuwarta, da ita take rayuwa. To amma sai dai unfortunately yanzu shawarar da za a bawa wanda ya tashi neman aure, kada ya yaudaru idan ya ga hijabin mace, sai ya bibiya daki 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 ya tabbatar wannan hijabin na gaskiya ne. Saboda akwai mata 'yan bogi, akwai waɗanda suke saka hijabi, akwai matan da suke saka hijabi takanas saboda kawai lokacin aure su samu mutanen kirki. Sun san maza masu addini suna son mata masu hijabi. Da haka akwai matar da take, akwai matasan da suke saka hijabi kawai saboda su samu miji mai addini, suna ganin mutumin kirki shine wanda zai iya riƙe su. Da zarar sun same shi, idan an yi aure kuma wannan za su dinga munafurtarsa, za su iya fita da hijabi, idan suka fita su saka mayafi. Da yawa ana yin irin waɗannan abubuwa. Idan aka kwana biyu, aka kwana biyu, ta yi ƙarfi, da yake ita mace a hankali a hankali ƙarfinta yake zuwa. Idan ta yi ƙarfi ma yana kallo za ta fita da mayafinta, ba kuma yanda ya isa ya yi da ita. To da haka akwai dabaru wanda mai neman aure zai bi mataki mataki har sai ya gane cewar hijabin da ya gani hijabi ne wanda ake sa shi saboda Allah, hijabin da ya gani hijabi ne wanda ake sa shi saboda ibadar Allah. To idan ya tabbatar da haka, alhamdulillah, ya samu siffa guda ɗaya tabbatacciya bayyananniya wadda take nuna addinin mace na gaske ne. Sannan kamar yadda ɓangaren maza suke ƙoƙarin su fahimci cewar wacce za su aura mai addini ce ko mara addini ce, to haka ma ɓangaren mata ya kamata ya zama wajibi, ya zama dole mace ta binciki wanda za ta aura cewar mai addini ne ko kuma ba mai addini ba ne. Ma'ana mutumin kirki ne, salihi ne, ko kuma na bogi ne. Mace za ta yi wannan ne amma dole sai da taimakon iyayenta. Idan ya zama da cewar ba taimakon iyaye, mace ba ta da fawa wadda za ta iya ganowa daki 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 ta gane cewar wannan mutum mutumin kirki ne. Yadda namiji ya bincike, haka ya kamata ɓangaren iyayen mace ma su je su yi binciken wane ne, wane ne wanda yake son ƴarsu, ko kuma wane ne wanda ya zo yi magana akan suna yana so a bashi izini, tunda ba mu kai ga wannan ɗin ba. Wannan ana maganar bincike ne kafin mutum ya zartar da cewar yana son yarinya. To abin da ya kamata iyaye su yi, sai sun bincika na farko su gane cewar wane ne. Idan suka gane ɗan gidan wane ne, yaya tarbiyyar gidansu take, wannan mataki na farko kenan. Sannan mataki na biyu kuma sai su san addinin yaro. Addinin yaro kuma, subhanallahi, yanzu yanayin yadda muka zama aka maida addini wasa. Kamar malaman da suke rubuce-rubuce a ɓangaren aure suna maganar cewar abu na farko da za a iya wa namiji shaida yanayin zuwansa masallaci, ma'ana kulawa da addininsa, kulawa da sallarsa. To yanzu problem ɗin shine ba zuwa masallacin ba, ya san yadda ake yin sallar, ma'ana yana da ilimin addini. Dole mutum ba zai ɗauki ƴarsa ya ba jahili ba, in ya ba wa jahili ya rusa rayuwarsa. Abubuwan da suke faruwa yanzu a auratayya, wani abin in aka faɗa wa mutum zai iya cewa ƙarya ne, kuma gashi abin tabbas ne, amma ƙwaƙwalwarsa za ta kai wani lokaci ta kasa yarda da wannan abin. Kuma ga ma'auratan suna nan gashi a gabansa suke yin komai. Me yake jawowa? Jahiltar ilimin addini. Da haka sai an tabbatar da cewar wane ne. Na farko yanzu ba za mu iya, subhanallah, mutum ba zai iya yaudaruwa cewar ya yadda Mutsilikan saboda matashi a kullum yana alwala yana tafiya masallaci, sai an tabbatar da cewar ya san menene sallar, ma'ana yana da ilimin addini, ba wai sai ustaz sai malami, a'a, ya san abin da yake yi na farko kenan. Idan ya zama da cewar ya san abin da yake, in ya zama da cewar yana kan alƙibla, wato yana kan me biyayya ga Allah ta hanyar maganar Alƙur'ani, ta hanyar maganar Annabi alaihi salatu wasallam, wannan shine musulmi. Idan yana kan wannan matakin, falillahi alhamd. Sannan bayan wannan sai a duba wace sana'a yake. Yanzu hatsarin da muke ciki shine abin da mutane ba sa so su bincike a kai. Har in dai aka ga matashi yana sa wankakkun kaya, aka ga yana hawa abin hawa, aka ga ko da yaushe yana kasuwa, ko kuma ya samu wani babban aiki wanda yake bashi salari duka wata, salari irin mai kauri haka, to shi kenan. Burin iyaye kenan, haka burin wanda za su yi aure shi kenan. To problem ɗin shine idan ya zama na cewar sana'a ba ta da tsarki, rayuwa ba za ta daidaito ba, ba hutu a aure, saboda babu alaƙa da mahalicci, alaƙa mai kyau. Da haka wajibi ne sai an san me sana'a, musamman yanzu da sana'u yanzu suka zama gashi nan haram haram haram, ita aka runguma, ita ake nema, ita ake bege, ita ake lalibe. Abin tsoro ne yanzu kawai kaga mutum shikenan kawai ya zama alhaji. Yanzu easily kaga mutum ya zama alhaji. Ta ina? Sai iyaye sun san cewa me sana'arsa, sun tantance sana'arsa, ba ta daga cikin sana'ar da shari'a ta haramta, baya daga cikin masu kwankwaɗar riba, ko shi ne shugaban masu karɓar riba saboda kuɗi, a sa shi a gefe. Idan yana son auren ya, ya je ya bar wancan aiki. Wannan haka ya kamata. Baya cin riba, baya mu'amala da riba, baya mu'amala da haramun, ba ɗan caca ba ne. Subhanallah. Akwai malamin da ya jero sana'o'i ya ba wa mace shawarar kada ta kuskura ta auri mai irin wannan sana'o'in. Insha Allah next week, insha Allah zan jero waɗannan. Saboda haka wajibi sai ya zama na cewar an binciki mai sana'arsa, wannan aikin iyaye ne. Idan ya zama na cewar addininsa lafiya, sana'arsa ma za ta zama lafiya. Kuma sana'a ba sai wai babban sana'a ba, Allah subhanahu wataala shi yake arzurtawa. Zai iya yiwa farkon aure ya zama cewar matakin da mutum yake mataki ne ƙasa-ƙasa, amma ba a san me gobe Allah zai yi ba. Amma dai almuhim abin da ake nema, sana'a ta zama halal. Sannan bayan wannan a tabbatar da lafiyarsa. Yanzu problem daban-daban daban-daban daban suna faruwa. Idan bayan wannan aka tabbatar da cewar waɗanda yake mu'amala abokanansa mutanen kirki ne, saboda problem ɗin shi ne ko shi mutumin kirki ne, in dai yana mu'amalayyar mutanen kirki, to gobe za su kai shi night club, jibi za su kai shi, abin da yake faruwa kenan. A tabbatar da cewar su wane ne abokanansa, suwa yake. Idan ya haɗu ya zama cewar nagartacce. Kuma yarinya an tabbatar idan ya zo ya tambaya cewar yana buƙatar zai yi magana da yarinyar ku. Aka tambayi yarinya cewar tana ƙaunarsa ko kuma sai an bari tukunna ya zo, za mu zo kan wannan matakin. Idan ya zama da cewar akwai ƙauna a tsakaninsu kuma ya cika wannan qualities ɗin, to shari'a ba ta yadda a rejecting ɗinsa ba. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku, ma'ana yana neman ‘yarku, to ku aura masa. Sai wani kashedi. Kashedin dai shine wa illa in ku ba ku aura masa ba, in ba haka ba, takun fil ardi fasadun Takun fil ardi fitna wa fasad. Wato fitina za ta tabbata, za ta kasance a bayan ƙasa da kuma ɓarna mai yawa. Wa illa takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. To fitina za ta tabbata a bayan, za ta kasance a bayan ƙasa da kuma ɓarna mai girma. Saboda haka idan wanda yake neman aure ya zo ya cika qualities ɗinsa kuma yarinya tana son sa, iyaye su yi maza maza su aura masa. Kada su dubi dukiyar wani, kada su dubi muƙamin wani, saboda wasu iyayen suna irin wannan. Duk nagartan mutum, duk yanda qualities ɗinsa yake, duk yanda yarinya take son sa, sai kuma a ɗauko wani daban. Idan ya zo ya overtaking ɗin shi, sai a ɗauko wani daban, sai shi kenan sai a haɗa ta da shi. Ita wannan ba lalle tana son shi ba, a saka rayuwarta cikin matsala, sannan kuma rayuwa ta zama cewar ɓarna, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake magana, fasadi ya kasance da ɓarna mai yawa, fitina ta kasance da ɓarna mai yawa. Da haka duk matakin da namiji ya bi na neman auren mace saliha, ita ma mace haka za ta bi na zaɓar miji salihi. Kada ta kuskura, sannan wani magana kuma kada ta kuskura ta ruɗu da kamanni na addini. Kamanni na addini su suke nuna cewar mutum mutumin kirki ne. To amma haka ake buƙatar ga duk mutumin kirki a ganshi. A ganshi da shiga mai kyau, a ganshi da sifar gemu, a ganshi baya take wandonsa. Wannan sifa ce ta addininmu. To amma ko da an ga wannan, kamar yadda shi ma ko da ya ganta da hijabi, ya binkita ya ji hijabinta na gaske ne, ita ma ko da ta gan shi da gemu, ta gan shi da sifa ta addini, a tabbatar a binkita a san cewar wannan sifa tasa haka ɗabi'arsa take ko kuma kawai hoto ne. Wannan shi ya kamata kafin a kai ga matakin kuma haɗuwa, kafin a kai ga matakin tambayar iyaye da neman izininsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya gyara mana al'amuran rayuwarmu, ya taimake mu, mu bi shari'ar mu ƙawatacciya saboda mu tsira a duniya, mu tsira a lahira, mu samu hutun zuciya da hutun jiki, mu samu farin ciki, mu samu alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala a duniya da lahira. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.